Cikinsu. Yanzu kuma zan je nukuɗa ta ƙarshe wadda dama nan na ce muku ina so in je, ita ce min nabiyin ila nabiyin ila akhiru nabiyin Abdullah. A cikin wannan nukuɗa, yan uwa, za ku sha mamaki, na fitar da zantukan malumma ɗai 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 har guda 18 waɗanda suke tabbatar da wannan zance na cewa mahaifin ma'aikin Allah annabi ne, kakanninsa annabawa ne, ba fa mursalai ba, ku gane. Dan shi Bahaushe aka ce mai annabi yana kaddara kawai mursali. Akwai bambanci tsakanin annabi da kuma annabi mursali. Wani shi kansa annabin ne, amma ba a aiko shi ba, ba a aiko shi ya zama annabin ba. Lalle dalilai masu yawa sun tabbatar da wannan zance. Na ce muku zan kafa muku hujja da baitocin Saida Amina da Saidi Abdullah, wanda insha Allah in lokaci ya bamu dama kan mu je ƙarshe ko a ƙarshe zan kawo waɗannan baitoci waɗanda da su za mu ɗauraya, saboda abun yana da yawa kuma ga lokaci yana ja mana, zan yi gudu-gudu insha Allah. Da farko zan faɗa abin da Ibn Hajar al-Haisami ya faɗa a cikin Majma'uz Zawa'idi wa Manba'ul Fawaidi, Kitabut Tafsir, na Suratu Shu'ara, aya ta 219, faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin. Ibn Hajar a cikin Majma'uz Zawa'idi yake cewa an karɓo daga ɗan Abbasu ya ce min sulbi nabiyin ila nabiyin hatta sirta nabiyan. Ku duba hadis mai lamba 11247 za ku gani, wato daga tsatsan annabi zuwa ga tsatsan annabi har kai ma ka zama annabi. Wannan shine abin da Haisami ya faɗa a cikin Majma'uz Zawa'idi. Haisami dai ya ƙara fitarwa a cikin Majma'uz Zawa'idi din a Kitabu Alamatin Nubuwa, ya ce babu fi karamati asalihi sallallahu alaihi wasallam, babi a cikin karamar asalinsa sallallahu alaihi wasallam. Ka duba juz'i na 7 shafi na 214, hadis mai lamba 13819. Ya ce an karɓo daga ɗan Abbas cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin, ya ce min sulbi nabiyyin ila nabiyyin hatta sirta nabiyyan. Wannan kun ga ya maimaita kenan. Ya ce daga tsatsan annabi zuwa tsatsan annabi har ka zama annabi. Ya ce Bazzaru ya ruwaita, ya ce rijalan Bazzarun kuma ingantattu ne. Abin mamaki, Ibn Kasir wanda ne muku maganarsa a farko, to shi ma ga zancensa a cikin Bidaya wan Nihaya. Wajen maganar ya yi ta a cikin tafsirinsa, wanda a cikin tafsirin nasa ya ƙara maimaita irin wannan ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara ku ji abin da ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, kitabu siratun nabi sallallahu alaihi wasallam, babu zikir nasabihi shari, babi da yake ambatan nasabar annabi mai girma, juz'i na 3 shafi na 364. Ya ce sannan an samu daga Ibn Asakir, daga hadisin Abi Asim, daga Shabib, daga Ikrama, daga ɗan Abbasu, faɗin Allah maɗaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin, ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan maganar kun ga kamar annabi ne ma ya faɗe ta, daga annabi zuwa annabi har na fita nima na zama annabi. Wala Allah wasu su ce Shabibu an raunana shi. To in ka auna raunin Shabibu da raunin Hammadu, za ka ga Shabibu ya fi Hammadu inganci a wajen marwaita hadisi. Me yasa ba a karɓi Shabibu ba aka karɓi Hammadu? Yayin da hadisin kuma Shabibu shi ya kai haddin tawaturi kamar yadda za ku ji a ciki, shi kuma wancan hadisin ahadi ne, kuma shi hadisin shi kaɗai ne ta wannan fuskar. Kun ga idan da imani za kawai a amfani da hadisin Shabibu a goge maganar Hammadu, tunda ya zo da abin da ya fi wato Shabibu a ƙarfi. Wannan shine abin da Ibn Kasir ya faɗa. Lallai ita ma maganar kan Shabibin da maganar kan Hammadun, wata ran za mu zauna mu tattauna ta don ku gane cewa lallai kam Shabibu ya fi Hammadu inganci a wajen malaman hadisi. Sannan akwai wata ruwayar ma da ba Shabibin a ciki, to ita me yasa ba a ɗauko ta an ɗora ta ba? Yan uwa, ku tambaye su. Wannan maganar da nake za ta tabbatar muku cewa wallahi waɗannan mutane babu imani a tattare da su ko kaɗan. Lallai irin salon munafukan farko ne a waɗanda suka Gama munafincinsu ba su ga bayan musulunci ba, suka kuma lallabo, yanzu suke kusur-kusur wajen ganin sun rusa wannan hadisi. To Imam Ibn Kasir da ya ƙara faɗa a cikin wato tafsirinsa a ƙarƙashin faɗin Allah fala tad'u ma la ilaha akhara fatakuna minal mu'azzabina, juz'i na 6 shafi na 171, ya ce faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin an ruwaita daga Bazzar da Ibn Abi Hatimin ta ɗari ta hanya guda biyu. Kun ji ko? Akwai hanyar Shabibu, akwai wata hanyar kuma ba ta Shabibin ba. Yace an ruwaita daga a Bazzaru ya ruwaita da Ibn Abi Hatimin ta hanya guda biyu daga ɗan Abbas cewa ya ce akan wannan ayar, ya'ani a tanquluhu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta akhrajahu nabiyyan, ma'ana an rinka ciransa daga tsatsan annabi zuwa ga annabi har ya fita ya zama annabi. Kun ga idan da a ce akwai imani, zancen Ibn Kasir guda biyu a littafi biyu zai goge zancensa a littafi ɗaya. Lalle in muka ɗauka muka auna da waccan maganar, za mu ga cewa waɗannan zantukan nasa sun goge waccan magana tasa wadda na kawo muku a farko. A malami na biyar shine Imamul Qurtubi a cikin tafsirul Qurtubi mai suna Aljami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 13 shafi na 133, ƙarƙashin faɗin Allah taqallubaka fi sajidin, ya ce Mujahid da Qatadata sun ce aifil musallina. Abin da ake nufi kenan, dan da akwai wasu mufassiran da suka ce ai manzo Allah kawai ana nufin kana yaraman khalfahu kama yaraman amamahu ne wa taqallubaka fi sajidina. Abin da yasa ban ɗauko wannan ruwayar ba, da Mujahid da Qatadata ba su kai ɗan Abbasu ƙarfi ba a cikin rijalai ma, an fahimce ni, ballantana a magana a tafsirin Alkur'ani wanda kowa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma ɗan Abbasu addu'a ko Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawil, ko har sai na Umar kuma sai da ya gwada ɗan Abbasu yana ƙarami a cikin manyan sahabbai, suka gane lalle addu'ar manzon Allah ta karɓu. To abin da yasa ban mai da hankali ba, in aka ce ɗan Abbasu ya yi tafsirin Alkur'ani to an gama magana, ba a da maganar cewa a wani kuma ga abin da ya ce. To sai ya ce da Mujahid da Qatada ta ai sun ce fil musallina, amma kuma ɗan Abbasu ya ce ai fi aslabil aba'i Adama wa Nuhin wa Ibrahima hatta akhrajahu nabiyyan. Ai cikin tsatsan iyayensa annabawa shine Adam da Nuh da Ibrahim har Allah ya fitar da shi a matsayin annabi. To da gudu zan tafi zuwa malami na shida shine Imamul Andalusi, ya faɗa a cikin tafsirinsa Albaharul Muhit a juzu'i na 7 shafi na 47, ya ce lallai wannan fassarar wannan hadisi ko wannan aya tana ɗaukan fuskoki. To lallai abin da mafi girman fuskar ta tafi shine abin da Allah yake nufi shine naƙala ruhahu, ya ciraci ruhinsa min sajidin ila sajidin a kama na ƙuluhu na hannu, daga mai sujada zuwa ga mai sujada. Ya ce kamar yadda mu ma muke faɗa, mu ma wannan shine ra'ayinmu, in ji Imamul Andalusi. Malami na bakwai shine Imamu Shaukani. Yan uwa, sai ku ji kamar ba wannan zancen da ake yaɗa zance guda ɗaya. Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa Alfatahul Qadir, juz'i na 1 shafi na 1070, ya ce Ibn Abi Umar Al'adani ya fitar a cikin musnadinsa da Bazzar da Ibn Abi Hatim da Tabarani da Ibn Murdawaihi da Abu Nu'aimin a cikin Dala'il daga ɗan Abbasu cikin faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin, ya ce qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan shine abin da Imamu Shaukani ya faɗa. Malami na takwas shine Ibn Sa'adin a cikin littafinsa Tabaqatul Kubra, juz'i na 1 shafi na 22, ya ce a Addakhaku ya ba mu labari, Dakhaku bin Mukhlid al-Shaybani ya ba mu labari daga Shabibu bin Bashirin daga Ikrama daga ɗan Abbasu fi qaulihi ta'ala cikin faɗin Allah madaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin qala min nabiyyin ila nabiyyin wa min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka nabiyyan. Yace daga annabi zuwa ga annabi, daga annabi zuwa ga annabi. Kun ga an samu ƙarin hawa ɗaya yanzu, da hawa biyu muke samu, daga annabi zuwa ga annabi, daga annabi zuwa ga annabi har Allah ya fitar da kai annabi. Malami na tara shine a Imam Tabarani a cikin littafinsa Mu'jamul Kabir ya ce babul aini Ikrama an Ibn Abbas, babun aini wato Ikrama daga ɗan Abbas.
Juz'i na 11, shafi na 362, ya ce Abu Muslim Alkashi ya zantar da mu, Abu Asim ya zantar da mu daga Shabib ɗan Bashir, daga Ikrama, daga ɗan Abbas, fi qaulihi ta'ala taqallubaka fi sajidin, yace min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan, daga annabi zuwa ga annabi har aka fitar da ni, ma na zama annabi. To malami na 10 shine Imam Abubakar al-Baihaqi al-Asbahani, ya faɗa a cikin Dala'ilin Nubuwa, fasali na 1, fi zikri ma anzalallahu ta'ala fi kitabihi min fadlihi, a juz'i na 1, shafi na 58, ya ce Abu Bahar Muhammad bin al-Hasan ya zantar da mu, Muhammad bin Galib ya zantar da mu, Al-Hasan bin Bashar ya zantar da mu, Sa'dan bin al-Walid ya zantar da mu daga Ata'in, daga ɗan Abbasu, cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki wa taqallubaka fi sajidin, yace ma zala nabi sallallahu alaihi wasallam ya taqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatu ummuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana jujjuyawa a cikin tsatsan annabawa har mahaifiyar shi ta haife shi. Daga nan sai Imamu Suyuti, malami na 11, a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, juz'i na 6, shafi na 332, ya ce Ibn Abi Umar Al'adani ya fitar a cikin musnadinsa daga Bazzar, daga Ibn Abi Hatim da Dabarani da Ibn Murdawaihi da Baihaqi a cikin Dala'il, daga Mujahid cikin faƙin Allah wa taqallubaka fi sajidin, qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Imamu Sam'ani a cikin tafsirus Sam'ani, a juz'i na 4, shafi na 71, shine malami na 12, ya ce in aka zo kuma faɗinsa wa taqallubaka fi sajidin, ai abin da ake nufi idza sallaita jama'atan, idan kana sallah cikin jama'a. Amma ɗan Abbasu ya ce ma'anarsa, ya ce qala akhrajahu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin, hakaza ila an ja'alahu nabiyyan. Ya ce abin da ake nufi shine ma'anar taqallub shine daga tsatson annabi zuwa ga tsatson annabi zuwa ga tsatson annabi har Allah ya sanya shi ya zama annabi. Kun ji ba a yanke ba. Abinda nake so ku gane, suna maganar ba yankewa. Inda ce akwai infisali tsakanin annabawan, za su tsayar a wani guri sannan kuma su faɗi wani abun. Ya ce har Allah ya fitar da shi ya zama annabi, wannan shine ma'anar taƙallubi ɗin. Ya ce sajiduna kuma abin da ake nufi da su shine annabawa. Wannan shine ra'ayin Imamu Sam'ani. Malami na 13 shine Imamu Salih Ashami, ya ce a cikin littafin Subulul Huda Rashad a fi sirati Khairul Ibad, babi na 4, a cikin sharhin sunayen mahaifansa sallallahu alaihi wasallam da shashin halolinsa a bisa wato takaitawa. Ka duba juz'i na 1, shafi na 255, shafi na 256, za ka ga wannan zance a cikin maslaki na biyu. Ya ce abin da ya tabbata a kansu shine lalle ba su tabbata ba a cikin shirka. Ɗaya daga cikin mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tabbata ba a cikin shirka, sun mutu ne a bisa addinin kakansu. To yan uwa, da gudu zan tafi zuwa malami na 14, Ibn Asakir, a cikin Tarihu Dimashq, a Siratun Nabawiyya, babu zikir daharati maulidihi wa tibi aslihi wa ƙarami mahtidihi, juz'i na 3, shafi na 401, ya ce Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Mansur al-Faqih ya ba mu labari. Ya ce babana Abul Abbas al-Faqih ya ba mu labari, Abu Muhammad bin Abi Nasr ya ba mu labari, Haisama ya ba mu labari, Ishaq bin Sayyar ya ba mu labari. Ya ce Abu Amir ya ba mu labari, Abu Asim ya ba mu labari daga Shabib, daga Ikrama, an Ibn Abbas wa taqallubaka fi sajidin, qala min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan shi ma Ibn Asakir ya zo da shi. Malami na 15 shine Imamul Habli a cikin sirarsa, wato Siratul Habliya, babu nasabihi sharif sallallahu alaihi wasallam, juz'i na 1, shafi na 44, shafi na 45, daga ɗan Abbasu ya ce an karɓo daga ɗan Abbasu, Allah ya dada shi, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa taqallubaka fi sajidin, ya ce min nabiyyin ila nabiyyan hatta ukhrijtu nabiyyan. Wannan shine ra'ayin Imamul Habli. Sai a Imamul Kattani a cikin littafinsa a Nazmul Mutanathir min al-Hadith al-Mutawatir, Kitabul Manaqib, juz'i na 1, shafi na 190, ya ce haƙiƙa gaba ɗayan mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifansa maza da mahaifansa mata Sun kasance akan tauhidi, wani abu na kafirci ko aibi ko datti ko wani abu da wato ahalin jahiliya suka zama suna kai bai shafe su ba. Ya ce Imamul Bajuri ya faɗi wannan a cikin hashiyarsa da ya yi a kan littafin Jawharatut Tauhid cewa wannan hadisi ya kai matsayin mutawatiri. Imamul Bajuri ya ce wannan hadisin ya kai haddin mutawatiri. To ya za a yi hadisi guda ɗaya ya zo ya rushe ingancin hadisi mutawatiri? Don haka yan uwa, ina gaya muku, mun bar matsalar ahalul fatarati akan mahaifin ma'aiki, mun bar matsalar an raya su, magana muke ta masu imani, masu imanin kuma annabawa, kamar yadda gashi ina ba ku labari. Ibn Abi Hatim ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce sala Abu Khaladin Sulaiman bin Khaladin al-Mu'addib, ya ce Hassan bin Bashir ya ba mu labari, dan Muslim al-Kufi, ya ce Sa'idun ya ba mu labari, Ata'in ya ba mu labari daga dan Abbas cikin faɗin Allah wa taqallubaka fi sajidin, qala ma zala nabi sallallahu alaihi wasallam ya taqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatu ummuhu. Ka duba hadis mai lamba 1629, wajahi na farko. Shi ma ya kawo wajahi ne har biyu ko uku akan tafsirin wannan aya, amma wajahi na farko ya buɗe da hadisai guda biyu. Wannan shine hadisi na biyun, hadisi mai lamba 1628 da 1629, saboda gudun lokaci yasa na takaita. To yanzu ne yan uwa na zo inda nake son na zo, na ila akhiru nabiyyin Abdullahi, sai da Maulaya Abdullahi. Allah ya ƙara masa karamar lahira, Allah ya ƙara masa baiwa, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan aiki da ya mana na samar da wato ma'aifan ma'aikin, na samar da shugaban halitta baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Abul Fida'i Ismail al-Haqqi bin Mustafa al-Istanbuli al-Ayadusi al-Hanafi al-Jalluti. Kun ji wannan ba Hanafi ne. A cikin littafin Ruhul Bayan fi tafsirul Qur'an yana cewa ma'ana fi sajidina, abinda ake nufi da a cikin wato taqallubaka fi sajidina fi aslabin nabiyina wal mursalina min Adama ila Nuhin wa ila Ibrahima wa ila man ba'dahu ila an waladatuhu ummuhu, ya'ani ila akhiru nabiyyin Abdullahi. Allah ya saka masa da alkhairi. To yan uwa, in kuka duba juz'i na biyu shafi na 875 za ku ga wannan a cikin littafin Ruhul Bayan fi tafsirul Qur'an. Wannan shine yan uwa zancen da nake gaya muku dama za mu zo kansa, na cewa mun bar maganar cewa mahaifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wato cewa ma wai ahlul fatarati ne ko kuma an raya su, ba su da buƙatar rayuwa, wato sai sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisai daga bakunan malumai kala-kala a cikin littattafansu har guri 18 na kawo muku cewa ana cewa min nabiyin. Wannan ban ma kawo nasu a shafa ba, da wasu da yawa waɗanda na kau da kai a kansu. Yan uwa, daga dukkanin abin da na tattauna da ku a cikin halka ta farko, halka ta biyu zuwa yau, za ku fahimci cewa lallai wannan abin ba wai karatu yasa ake yin sa ba, akwai wata nufaƙa a ƙarƙashin ƙasa wadda ta sa ake yin. Me zai ƙarfafa abin da nake cewa zan kawo na baitin Sayyidina Abdullahi? Ranar da aka ɗauran auren Nana Amina da Sayyidi Abdullahi, ai kuna da labarin wata mata ta ce masa qa alayya falaka bi misli ma fudita bihi min al-ibli, zo ka afka min zan baka kwatankwacin abin da aka fanshe ka da shi na raƙumi 100. Abin da ya ce mata, ammal haramu falmamatu dunahu, ai dan aikata haram gwanda in mutu. Wannan muƙamin nubuwa ne, wannan muƙamin nubuwa ne. Ta ina wanda bai da imani, bai san addini, bai san halak da haram, ya san halak da haram. Wal hilu la jalla fa astabinu. Sai ce fa innal hurra yahmi irdahu wa dinahu. Yace ai shi da'in ta ce yana kare addininsa, yana kare addininsa da mutuncinsa. Fa innal hurra yahmi irdahu wa dinahu, yana kare addininsa da mutuncinsa. Kun ji yana da addini. Tace ya ce fa kaifa bil amri allazi tabginahu. Nana Amina tana cewa baraka fihi Allahu zal gulam in sahha ma ra'aytu fil manam fa anta mab'usun ila al anam min inda zal jalal wal ikram tub'asu fil hill wa fil haram tub'asu fit tahqiq wal islam dinu abika al barri Ibrahim tallahi anhaka anil asnam. A wani hadisi manzo Allah ya ce ni addu'ar babana ce Annabi Ibrahim ya faɗa abu uku, ya ce a ƙarshe ya ce kuma ni ne Wato wannan ru'uyar da mahaifiyata ta gani. Wannan magana ta tabbata cewa na Amina sai ba da taran ta ce ya kai wannan ɗan ƙaramin ɗanawa, ina hana ka bautar gumaka, za a aiko ka in abin da na gani a mafarki ya inganta ka shiryar da al'umma. Tubasu fit tahqiqi, tubasu fil hill wa fil haram, tubasu fit tahqiqi wal islam dinu abikal bari, addinin mahaifin nan naka, baban nan naka kubutacce Ibrahim. Ashe ita ma na Amina kun ga tayi wafati ne akan addinin Annabi Ibrahim a mafi ƙarshen muƙami, wanda na yi muku zance in ba ma kudu ba wace ce za ta samu kashafin ganin bangon gabas da yamma? Bangon gabas da yamma, ta ga bangon Ka'aba. To yanwa da wannan nake karkare wannan zamomi da muka yi na yin raddi wa wannan mulhidi, da fatan Allah ya saka ma duk wanda ya ji farin ciki da alkhairi. Su kuma idan suna da halin shiryuwa Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. In kuma ba za su gane ba to Allah ya mana maganin su alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan zan tsaya saboda ƙurewar lokaci, mu haɗu da ku a cikin halkar mu ta gaba. Za mu yi magana ne akan ko dai Imam Ali ko Aba Talib, wanda za mu ci gaba da jero wa'annan matsaloli insha Allah zuwa ga kunnuwanku da idanuwanku. A wannan gidan talabijin na Madinawa TV shi ya ɗauki nauyin wannan shiri. Ni ɗan uwanku Almusaddiq Sharif nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'assalam.